Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi, su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba, ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Muna the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki, mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zamo hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zamo bango ga al'umma, mu fitila mai haskakawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu, ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da ma cigiya ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum, duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Sabitin ku Garba Mustapha ni ne na wake tasha ta kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Ga mu nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman
To jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum. Da fatan mun wuni lafiya. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na tattaunawa. Shirin tattaunawa shiri ne da kan zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Wanda yau yammaci ne na 11 ga watan biyu, ga watan 10 na wannan shekara ta 2022, wacce kuma ta dace da 14 ga watan uku, wato watan Rabiu Awwal kenan, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara 1444. To kamar yadda aka sani dai, wannan shiri ne da ya saba gaito muku ƙwararrun mutane ko fitattun mutane daban-daban da wato mukan tattauna da su a cikin maudu'ai daban-daban da suka shafi ci gaban ƙasarmu Najeriya. To kamar kullum tare da ni Umar Muhammad Gombe, a yau ma mun shigo ta cikin shirin domin ɗorawa wato daga shirye-shiryen baya. To a yau dai muna tare da bako na musamman, amma kafin na gabatar da bakon da kuma maudu'in da za mu yi tsokaci a yau a kansa, bari mu ɗan numfasa mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo sai in gabatar da bakon, kana kuma mu shiga cikin shirin kai tsaye. A dakace mu. To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. To a yau kuma a wannan zaure tare da ni akwai bakonmu na yau, wato matashin ɗan siyasa ne, sannan kuma ɗan takara ma a jam'iyya mai ci ta wato APC daga jihar Yobe, wato Ya'u Yakubu Yobe, wanda aka fi sani da Honorable YYY, wanda kuma a yau za mu tattauna ne tare da shi a cikin abin da ya shafi siyasar matasa da kuma tasiri wato na ubangida, wato abin da a turanci akan ce godfatherism, wanda siyasar ubangida na taka rawa sosai da sosai a wasu lokuta, inda ake samun korafi daga 'yan takara cewa lallai akan canza wato irin mutanen da ya kamata su tsaya ko waɗanda suka fi cancanta, saɓanin wato abin da iyayen gida ko masu juya al'amura na jihohi ko na ƙasa suke buƙata. To a yau dai za mu tattauna, watakila daga jihar Yobe za mu fito sararin wato farfajiyar Najeriya ɗin domin a wato yin tsokaci akan waɗansu batutuwa da suka shafi siyasar matasa da kuma tasirin ubangida. Alhaji Honorable YYY, barka da shigowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam.
Haji Umar, barka ka dai.
To madalla.
Da farko, yawwa, masha Allah, da farko.
Wannan ba shine zuwanka na farko gidan nan ba.
Eh, alal hakika wannan ba shine zuwa na gidan nan na farko ba.
To muna sake maka barka da shigowa.
To barka ka dai.
To mu duba wannan, a matsayinka na matashi ɗan siyasa, ɗan kasuwa, kuma mai gwagwarmaya na nemarwa gajiyayyu da mabukata haƙoƙinsu, wato ta cikin aikace-aikacen ƙungiyoyi. Watakila duka ukun nan idan lokaci ya bamu za mu tsokaci a kansu, amma yanzu mu fara kallon maudu'inmu. A menene tasirin da matasa suke da shi wanda kuma a yau kake ganin kamar sun sauka daga kansa, wanda yake kawo koma baya ga siyasar matasa ɗin idan aka kwatanta da a baya yadda matasa ke riƙe mukamai daban-daban, har ma kai da shugaban ƙasan ma an yi matasa da yawa?
To alhamdulillah. Da farko dai muna yi wa Allah godiya da ya sake dawo da ni cikin wannan gida na Kaftan TV. Sakamakon dukkan hirarraki da muke gabatarwa tare da wannan kafa mai albarka. Don wannan kafa tana taka rawar gani wajen miƙa wa al'ummar ƙasa ta saƙo, musamman akan topic ɗin da muka ɗauko a yau dangane da siyasar matasa a ƙasa ta Najeriya. Alhaƙiƙa matasa su ne ƙashin bayan rayuwa. Gama komai, duk wata harka da ka sani ba za ta taɓa tafiya ba Dole sai da matasa, kuma sai an dama da matasa.
sai da matasa.
Musamman shi wannan shugaba mai niyan barin gado a yanzu, wanda ya yi kira ma ga a sanya matasa, ko kuma ya yi wa matasa alkawarin za a yi tafiya tare da su 100% a harkar siyasar Najeriya. Sai kuma gashi siyasar tana tafiya da matasa, amma kuma ta wani ɓangare ita siyasar tana kawo wa matasa koma baya, ko kuma in ce matasa suna samun koma baya a fagen siyasa.
To laifin wane ne? Domin shi wannan shugaban kasa Muhammadu Buhari da kake magana, ai ya ma sanya hannu, baya ga kira ɗin ya sanya hannu kan dokar baiwa matasa dama a dama da su. Kaga a dokance ne, to ina gizo ke sakar?
To alhamdulillah, inda gizo ke saƙa shine kamar yadda mu dai Najeriya Mun sani mu 'yan Najeriya ne kuma mu 'yan ƙasa ne. Sannan akwai dokoki a Najeriya, ba mu ce ba mu da dokoki a Najeriya ba, amma kuma aiki da su shi yake zamanto mana wahala. In muka duba ga wannan, shi kansa shugaban ƙasa ya bi amfani ne da doka na ƙasa da kuma doka na tsarin kundin tsarin mulkin ƙasa, wanda ya ba wa matasa dama kuma ya sakar musu dama, ya yi musu alkawura, har ma ya rattaba hannu dangane da lamuran da ya shafi matasa. To abin da yake kawo koma baya, ko in ce tambayar da kai mun na cewar laifin waye, alal hakika mun san dai shi shugaban ƙasar nan da koyaushe ba ma yi masa mummunan zato, muna yi masa kyakkyawan zato ne na niyyar dukkan abubuwan da ya sa a gaba. Abubuwa ne waɗanda suke in muka yi bincike muka duba sai mu ga cewar wannan abubuwan akwai ababe na kawo wa matasa ci gaba da kuma bunƙasa dukkan wani rayuwar matashi. To amma akwai, kamar yadda ka tambaya ka ce laifin waye, alal hakika a cikin ƙasar in muka yi duba akwai waɗanda suke dattabai ne masu son ganin matasa kuma an samu na kaso, sawun giwa sai ya riƙa take na raƙumi, musamman a fagen harkar siyasa. Akwai ɗaya daga cikin shugabannin wayannan ƙasa, shugabannin ƙasar nan, ko in ce wayanda suke manya-manya masu riƙe da manyan mukamai, musamman shi mai girma Malam Nasiru El Rufa'i na jihar Kaduna, wanda bana mantawa a baya ya yi wata kira wanda ya kira matasa. Sannan bayan kiran da ya wa matasa ya ƙara ikirari da cewar shi bai goyi da bayan siyasar ubangida da ake tafkawa a cikin ƙasar nan ba. Duk wani wanda yake jin kansa ya kai a matsayin dattijo ne zai huto ko ya nemi wata babbar kujera, ko kuma ya kai shi matashi ne yana da bukatan ya huto ya tsaya, to kwarjininsa da darajarsa ta kai shi ga kujerar da yake harare, amma bai yarda da cewar siyasar ubangida da wasu daga cikin shugabanninmu suke yi, suka yi kane-kane a ciki, daga su sai 'ya'yansu sai waɗanda ke cikin ransu suke buƙata, sannan kuma su za su riƙe wannan kujerar ba.
Duk da irin tasirin da matasan nan ke da shi a lokutan zaɓe, amma kuma wasu na ganin ai laifin matasan ne da suke banzatar da kansu wajen bangar siyasa da abubuwan da suka shafi wannan. Amma idan matashi zai jajirce ko an yi, dattawan ba za su sallama ya yi ba?
Ai Haji Umar, wannan kayi magana ne na baya, wanda lokaci da Malam Bahaushe ke cewa kan mage bai waye ba a A wancan lokaci.
To a wancan lokaci.
Amma yanzu lokaci ya yi da matasanmu kai ya riga da ya waye. Yanzu magana ta ka fito kana matsayin matashi ka tsaya kana ihu ko kana wani bangar siyasa, duk an wuce da gurin.
An wuce wannan.
An wuce wannan level din. Saboda yanzu in ka duba misali da ni wanda muke gabatar da program ɗin nan da kai, in ka ganni dai matashi ne, ina da kuma ƙarancin shekaru, wanda in a da baya ne can ba zan ma yi tunanin shigowa fagen siyasa don in zo a dama har in tsaya nemi tsayawa in hango wata kujera wacce take kujera ce ta majalisar jiha, wanda kaga majalisar jiha a jiha su suke da dokoki wanda suke aiwatarwa a cikin jihar su.
har ma ka tsaya takara,
To kaga a ƙarancin shekaru na bai kai in a baya ne ba zan ma sako wannan tunanin a tunanina cewar zan zo in nemi wannan kujera.
Sai dai ya za a yi a tsare wata rumfa a lokacin zaɓe, watakila ku ne masu kula da.
Yawa, ba ma magana ma tsare rumfa, tsare rumfa ai ka kai shi ga wannan, wato sai wanda ma jam'iyya ta sake aminta da su kenan. Wannan su ma a da baya din zaka ga wasu tsofaffi ne ma za ga an kawo saboda za a ce su ne za su tsare darajar jam'iyya ko kuma rumfa. To amma ire-iren mu matasa sai ko kaga an ɗauko gariyo, adduna, sanduna, Da ƙwayoyi da su wata wasu ƙwayoyin da ma ba a yadda da su ba, wacce za su sauya wa mutane tunani.
da ƙwayoyi.
Da zaran an zo an raba wa matasar, kaga matasan da zaran an sha hankali ya gushe musu, sai tsagwaron gurgurun rashin kunya a filin zaɓe. Wani bi ma ka ga akwatin zaɓe sai ka ga matasa ne an ɗauka. Yayin da zaka ji an saci akwatin zaɓe, zaka ji ana ratatatata, ana guje-guje, da ka leƙa zaka ga matashi ne kila yake ɗauke da wannan akwatin zaɓen, ya ruga a guje. To ya fita hayyacinsa, watakila ƙwaya, watakila
Amma har yanzu ma ana ganin akwai masu yin haka ne.
Yanzu ko da akwai shi, amma da sauƙi, kuma sannan kai ya riga da ya waye. Saboda yanzu ko da ita kanta majalisar ƙasar in ka shiga za ka duba akwai matasa a cikin wannan majalisar. Hatta ka dawo kuma shi faduwar gwamnoni, kana shigowa cikin gwamnoni akwai matasa Waɗanda suke masu ƙarancin shekaru ne kuma ana damawa da su, to alhamdulillah. Amma kuma inda dai gizo yake barin saƙarsa, ta inda kuma su kansu waɗannan gwamnonin da waɗannan waɗanda suke a majalisa cewar suke claiming su matasa ne kuma suna yi ne don matasa, sannan matasa su suka da goyi da bayan su su zo su riƙe wannan kujerar. To inda kuma suka sake damar su, sai suka koma kuma suka wofantar da kansu ta hanyar ƙasƙantar da kansu a gindin wasu, suke zame musu biyayyar har tana wuce gona da iri, ko in ce ta Malam Bahaushe kan ce ana wuce makaɗi da rawa.
Da rawa,
To shi a matsayinka na matashi wanda kila ka taso ka yi karatunka, kana da iliminka, bai kamata a ce akan wani abu kalilan ka zo ka kaskantar da kanka ko ka wofantar da kanka, kuma ka manta cewar akwai fa yau kamar yadda kai ka ginu ka zama matashi, akwai kuma lokaci yana zuwa waɗanda kai ma yaran da ka haifa ko 'yan jikokinka za su zo su mai wannan gurbin naka. To me ya kamata ka yi? Sai kai abin da zaka jawo kanka kima da darajarka. Amma ka zo ka kaskantar da kanka ƙarƙashin wani ko gindin wani wanda kana tunanin watakila ka kai wannan matakin nasa ne. To ko su so ko kar su so, su kansu waɗanda suka yi kane-kane suke tunanin cewar su ne iyayen gida, su ne suke da ƙarfin fawa, su suke da ƙarfin su dasa wanda suke so da wanda suka ga dama a lokacin da suka ga dama. To su sani cewar lokaci yana zuwa wanda wannan damar ba za ta yi tasiri a zuciyar ɗan Najeriya ba.
To amma yanzu kai mu fara kallon ka a matsayin, ko da yake kwanakin baya a lokacin da aka yi zaɓen fidda gwani akwai korafe-korafe da dama daga jam'iyya mai ci taku ta APC wajen wato sayarwa 'yan takara fom da irin makamantan waɗannan. Kana cikin masu irin wannan korafi? Watakila wasu ma har an saida musu fom ɗin kuma ba a ba su takarar ba, amma ba a maida musu ma kuɗaɗensu ba.
Wannan haka ne, Haji Umar. Ina daga na ɗaya daga cikin waɗanda suke tafe da wannan korafin a ƙarƙashin jam'iyyar APC mai ƙarfin mulki a ƙasa Najeriya, wanda take claiming da cewar ita jam'iyya ce mai adalci. Sannan kuma tabbas ina daga cikin waɗanda suke da wannan ƙorafi, saboda ba na mantawa a baya shekarar 2019 na fito neman kujeran takarar ɗan majalisar jiha ta Fika ta Yamma a jihar Yobe.
Na jihar Yobe. Fika ta Yamma.
Fika ta Yamma. Wanda a wannan lokacin tabbas alal hakika nan ma dai kaka gida da kuma nuna cewar lalle ilalla wanda ake so ko kuma wanda aka goyi da bayansa a matsayin yaron gida, shi aka zo aka yi mana wannan karfa karfar, don ba a ɓoye mana ba, an nuna mana cewar lalle ilalla wanda fa yake akan kujeran nan da mu muke buƙata, To ba zai taɓu ba, saboda shi automatic ticket za a bai shi.
To bai taɓuwa.
In ku aka baka, kai ma ka zo ka yanki ticket, to asarar kuɗin ka za ka yi.
To ba za a yi zaɓen fidda gwani da shi ba?
Ko da an yi zaɓen fidda gwani, kawai dai zaɓe ne na je kana yi ka. Duba ga yadda abin da muke gudu da kuma kamar ni abin da yanzu nake ƙoƙarin in wayarwa da matasan mu kai kenan, su tabbatar da cewar lalle ilalla ko da daɗi ko ba daɗi a fito a jarraba, saboda Malam Bahaushe ya ce da jarrabawa jirgin sama ya tashi.
Kuma ana ganin zai tashi din kuma a wannan ɓangare?
Insha Allah, a wannan ɓangaren ba gudu ba ja da baya, saboda dukkan abin da za mu yi muna yin shi ne ƙarƙashin halcin matasa. Ba za mu yi abu gashin kanmu ko kuma mu nuna cewar lalle ilalla mu kaɗai muka iya ko kuma wani shi ya iya a gabanmu. Muna ji muna gani ga matasa nan jibge, kuma shi ya jajirce ya yi kane kane a wannan guri.
To amma akwai wani abu da ake kallo, yawa yawan ire-iren ku waɗanda kuke zama a birnin tarayya Abuja, ana ganin ma ai ba ku san wainar da ake toyawa ba a can, kuma ba a ma san ku ba. Wasu ana ganin ma ba a san sosai, lokacin zaɓe ya yi sai ku dira kawai ku ce ga kujerar da kuke so. Baka ganin su ma idan aka yi ta ɓarawo bai kamata ko a yi ta mabisa
Eh, haka dai Malam Bahaushe ya ce in bera ɓarawo to daddawa ma da laifi. To amma kamar ni ra'ayina ni kuma Ya'u Yakubu Yobe, Abin da kuma na tsara ma kaina, saboda ka san shi rayuwa tana tafiya ne a according to tsarin da ka tsara ma kanka.
To me ya bambanta shi da
Yawwa, to ni inda na sha bamban da raguwar al'umma, ni Ya'u Yakubu Yobe, babu wata waina da za a toya ta a mazaɓata ba tare da ni ba.
Da baka sani To duk da kana nan Abuja?
Duba ga yadda duk da ina babban birnin tarayya Abuja, amma lokaci in yayi, ko yanzu da muke magana da kai, katin zaɓe na na mazaɓata ne. Lokaci in yayi, can nake tafiya in je in yi katin zaɓe.
Kowane zaɓe?
Kowane zaɓe. Sannan ko yanzu haka da nake maka magana, ai ina ga daɗi kan daɗi, in je Malam Bahaushe. A wannan watan kaga aka ƙaddamar mana da cewar wannan watar an ba mu dukkan wani ɗan takara don ya fito ya ja ra'ayin al'ummarsa, ya ci gaba da kamfen na kafin lokacin kaɗa kuri'a ya zo, don ya nemi ra'ayin al'umma. To haka zalika wannan abu ya same ni ina gida, kama tun daga zaɓen fidda gwani da aka yi, ba don komai ba saboda in gwada wa al'ummata da kuma 'yan uwana cewar lalle lalle ni fa ina koda ina babban birnin tarayya, amma ina tare da mahaifata. Saboda in na tafi, in lokacin yaƙin neman zaɓe ya zo, to nakan iya tashi in tattare daga nan in koma mahaifata da kuma mazaɓata, in je dukkan wani yaƙin neman zaɓe da za a yi, a yi shi da ni. Sannan haka zalika in lokacin kaɗa kuri'a ya zo, to nakan iya tattarawa duk abin da nake in bari, in tattara in koma mahaifata da in je in kaɗa kuri'a. Ina kallon mazaɓa, ina a mahaifata, ko in ce a mazaɓata, a constituency ɗina, ina da mazaɓu guda biyar, wanda a mazaɓu guda biyar ɗin nan babu inda zan je ba za a ce wani ne ɗan gari kaza ba. Kaga ko ai wannan tana daga cikin tsare-tsaren abubuwan da na tsara ma kaina na cewar lalle ilalla dole in dama jam'iyyar ta san da ni, al'ummar da suke cikin wannan jam'iyya su san da ni.
To wato ward ward kenan.
Ward ward kenan, yawa. Ina da ward guda biyar.
To amma akwai kallon da ake yi wa shi madugun tafiya na jihar Yobe, wato Mai Mala Buni, a matsayin jajirtacce kuma adali. Kamar irin waɗannan wasu ƙorafe-ƙorafen, baya sanin me ake ne koko dai me ke faruwa?
To alhamdulillah, Haji Umar, ka iso wurin da yake mun kaikayi, wanda nake buƙata in isar ma shi kansa mai girma gwamnan jihar Yobe, ko in ce ma limamin sulhu.
To yawwa, na kasa ma baki
ɗaya. Na kasa baki ɗaya. Amma kuma sai ga ta Malam Bahaushe, an ce da kare ana biki a gidanku.
To ya ce ya gani.
Ya ce in gani a ƙasa. Sai kuma ake zaton wuta a masaka.
Sai ga ta a ake zaton ta dai a makera.
Sai kuma ga ta a masaka.
To.
Shi dai gwamna Mai Mala Buni mutum ne mai adalci, ko in ce adali, wanda ma ƙasa gaba ɗaya ta yi masa ikirari da limamin sulhu, wanda ya fito a lokacin baya jam'iyyar nan tana cikin wasu matsaltsalu, wanda shi ya fito ya haɗa kan al'umma a cikin wannan jam'iyya. To amma sai ga ta fa a cikin gida a kansa, darar tana ƙoƙarin ta ci gida, saboda rigima ce wacce ta kaure mana a cikin gida, wanda in ba ya mai da hankalinsa ba ko kuma ya nutsu ya sake jawo wakilan jam'iyyar kunne wanda aka ba su amanar jam'iyyar a hannunsu, ya sake ja musu kunne ba, to matsala ce babba wacce ta kunno kai, wacce za ta iya kashe wutan nan fa, sai kuma an sake samun wani jajirtaccen namiji a jam'iyyar wanda zai zo ya ɗinke wannan barakar.
To kana ganin haka zai iya faruwa?
Ya ma faru, ba zai faru ba. Duba ga yadda in muka ɗauko maka abun daga farko, mu ɗauko shi tun daga matakin gwamnatin tarayya, mu koma kuma kanta ita jiha ɗin, sannan mu dawo kan maganar ita wannan kujera da nake ƙoƙarin magana a kanta. Duba ga ganin irin kama karya da kuma tasirin ubangida a jam'iyyar, ita take so ta yi fawa da kuma nuna wa al'umma, ƙoƙarin a raba kawunan al'umma, ta nuna masu ɓangaren siyasar cewar wannan kabila kaza ne, wannan kabila kaza ne. To kaga ita kanta wannan nuna cewar wannan ɗan kabila kaza ne ko kuma wannan ɗan zoning kaza ne, gaskiya tana so ta kawo wa siyasar Najeriya cikas, ba ma siyasar Yobe ba. Saboda bana mantawa abin da ya faru a jihar Zamfara a baya, ire-iren wa'annan ne. Wannan yana claiming cewar yana da ubangida, wannan shi ma yana claiming cewar yana da ubangida, siyasarsa tana da tasiri. Suka yi wa shugaban ƙasa alkawarin cewar zaɓen da za a yi a jihar Zamfara za a yi zaɓe ne na ƙato bayan ƙato, a fitar da gwani. Aka zo aka wofantar da wannan abun, har aka zo aka shigar da daga ita kanta uwar jam'iyyar ta yi faɗa da kanta, ta shigar da Ɗan uwansu a kotu wanda aka tsayar da shi a matsayin shine ɗan lele, aka tsayar da shi a matsayin shine ɗan lelen Ba tare da bin ka'idoji ba.
ba tare da bin ka'idoji.
Haka aka zo aka sa maganan kotu, kuma jam'iyyar adawa ta je ta ci galba da wannan jihar. To ina ji ina gani, ko kuma in ce abin da yake ƙoƙarin tinkaro mu A jihar Yobe, musamman a mahaifata kuma mazaɓata ta Fika ta Yamma.
a Yobe. To amma idan ana maganar kabilanci a nan, kamar bare-bari ke Kanuri suke nuna kabilanci ga sauran kabilu, ko ya lamarin yake?
To alhamdulillah, wannan jiha ta Yobe jiha ce wacce ta haɗa ƙabilu daban-daban. Sannan kuma jiha ce wacce take duk inda muka fito ana yi mana claiming da cewar mu Kanurai ne, duba ga mu reno ne na Maiduguri. Maiduguri kuma bare bari su suka fi ƙarfin fawa a wannan jiha.
Haka ne Sosai.
To haka zalika ita ma Yobin, bare bari suna da ƙarfin kujera a wannan Yobin. To amma inda na zo na ce maka siyasar nuna ɓangaranci ko kuma wane ya fito daga zoning kaza ko daga ɓangare kaza, shi zai iya kawo mana cikas a wannan jiha ta Yobe. Ba komai ne ya sanya haka ba, saboda rashin ƙarfin wata opposition party da ba mu da shi.
To koyaushe jam'iyya ɗaya ke.
Duka Koyaushe tun daga 1999 da aka dawo da demokradiyya, ina ga muna ƙarƙashin inuwa ɗaya ne kawai dai, sai dai a sauya wa ita kanta jam'iyyar suna, amma ba wai an lalle ilalla an canza ta bane. Dan tun muna APP muka dawo ANPP, muka kuma dawo CPC, sai kuma aka dawo yau gashi ana nan a APC.
To APC. To bari kafin mu kalli waɗansu ɓangarori da ya shafi wannan abin nan ɗin Ubangida, duk da cewa an samu nasarori ta fuskoki da dama, amma bari mu tafi hutu rabin lokaci. Idan muka dawo sai mu duba waɗansu ɓangarori da suka shafi shari'u da kotu ta yi, waɗanda na tabbata a matasa za su iya ganin cewa akwai yiwuwar an fara ɗigo wato na ɗan ba wajen kawo sauyi a siyasar jihar Yobe. To jama'a masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kayawa tare da matashin ɗan siyasa, wato Honorable Ya'u Yakubu Yobe, wanda kuma muke tattaunawa akan tasirin siyasar matasa da kuma siyasar Ubangida a Najeriya. To yanzu lokaci ne da za mu ɗan numfasa kaɗan mu tafi hutun rabin lokaci, amma kada ku yi nisa da akwatunan talabijin ɗinku, ga munan dawowa, ku dakace mu. To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawa daga wannan hutu na rabin lokaci. To kada ku shafa dai, kuna tare ne da Kaftan TV Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja, wanda kuma muke yada shirye-shiryen mu akan decoder Star Times akan lambobi 142 ko kuma 414. Haka zalika muna tattaunawa ne tare da matashin dan siyasan nan, wato Honorable Ya'u Yakubu Yobe, wanda kuma muke duba abin da ya shafi dambarwar siyasar matasa da kuma tasirin Ubangida a Najeriya. Honorable Ya'u, barka da dawa.
To alhamdulillah, Haji Umar, barka ka
To madala, ka koro zance a baya lokacin da wato muka tafi hutu rabin lokaci. To yanzu mu kalli ɓangarorin da suka shafi nasarorin da za a ce matasa sun dan fara samun, inda ake ganin shugaban majalisar dattawa baki ɗaya da ya fito daga jihar Yobe kuma ake damawa da shi a farfajiyar siyasar Najeriya fa ya rasa kujerarsa, wanda kuma ana ganin matashi ne, wato Bashir Maci ne ya karɓi wannan. Koya kuka ji da wannan wato canji da a kawo yanzu da ake ganin ma Shi a shugaban majalisar dattawa ɗin ya haƙura ma da batun kujerar baki ɗaya.
To alhamdulillah, Haji Umar, ka taɓo inda ai yau wannan fagen namu ne, kuma fage da wanda yake bukatan dama a wayar wa matasa kai dangane da wannan lamari. To alhamdulillah, kamar yadda kai maganan kujera ta shi mai girma Sanata Ahmad Lawan, wanda shi ne ma yanzu mai babban kujera na huɗu a ƙasa baki ɗaya.
Eh, in ba na uku ba ma dai, na uku dai.
Yawwa, na uku ba. To alhamdulillah, na uku, wanda ma ya rasa kujerarsa a yanzu. To tabbas kamar ni a ra'ayina na Ya'u Yakubu Yobe, tabbas na yi farin ciki matuƙa dangane da wannan rasa kujera da ya yi. Duba ga yadda a baya akwai wata kafar yada labarai da muka yi hira da ita, na fito na gwada wa duniya cewar alal hakika hatta kansa membership card nawa, wato katin tabbacin cikakken dan jam'iyya, na ɗaga shi na nuna a kafar sadarwar nan, na ce in kwa ba a tsaya an yi ma Bashir Machina adalci an bar masa wannan kujerarsa ba, zan cinna ma shi wannan membership card nawa wuta in sauya sheka daga ni har dukkan al'ummar da nake da ƙarfin faɗa a ji a kansu ta ɓangaren suna goya mun baya. Sakamakon saboda kamar yadda na ambata maka a baya, na ce maka ai abun yana tafiya ne akan kawai an yi kane kane. In aka yi duba ga abin da na ce wannan rasa kujera tasa da ya yi ta yi min daidai, ba don komai ba ne. In muka duba yau akalla yana da shekara ɗaya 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 har shekara kusan 21 in muka kai wanda yake a kai yana wannan majalisa. Sannan wannan mutum shi Machina mutum ne wanda ya fito, shi ma matashi ne, yana so ya fito a dama da shi a cikin siyasar Yobe. To sannan yau mutumin nan shi sama da shekara 21 kana majalisa, kuma kana kan kujera ɗaya wacce ina kallon tun daga
Ya fara daga majalisar
Shine na ce tun daga tenuwan farko da ya yi majalisar wakilai, Allah ji rai marigayi Sanata Usman Adamu Usman da ya rasu, sai Usman Albishir ya karɓi wannan kujera ta sanata. Bayan Usman Albishir, ina ga yayi tenuwa ɗaya ya sauka, shi da ya kama wannan kujera shi kenan ya same ta, saboda taken da ma ake masa a Yobe, Dingayi. To kaga wannan abu ne wanda lokaci ne wanda matasa ba a gane wannan ba, sakamakon saboda akwai matasa waɗanda iliminsu da ƙoƙarinsu da ƙwazonsu ya kai su riƙi wannan kujera, amma shi ya zo ya yi kane kane a wannan kujera.
To amma ana ganin ai kuskure ne aka samu, inda shi ya mai da hankalinsa ne wajen neman takarar shugaban ƙasa har wato aka yi samu akasi bai shiga wancan zaɓe, amma da ya shiga zaɓen ai Dingayi ɗin lallai kuwa da ya tabbata.
Ai Haji Umar, baka bibiyi shari'an yadda yake bane. Ni kaina nan na yi tafiya har gaban kotun, mun je duk inda ake wannan shari'u an je, babu wani tunanin cewar bai mai da hankali ba. Wato kawai shi inda ya fi mayar da hankali lalle ilalla, mu kuma muka yi farin ciki da cewar rasa wannan kujera da ya yi, kotu ta tabbatar wa shi Machina, kotu ta yi mana abin da muke so, kuma kotu ta yi adalci, saboda shi kansa ya fi mayar da hankali ne akan kujerar neman shugabancin ƙasa a wannan lokaci, bai ayyana cewar zai fito takarar sanatansa ba.
Eh, to ai shine nace da ya ayyana zai nema, ai da wataƙila Machina bai samu ba, da babu a kawo wannan.
Eh, to mu wannan duk da bai dame mu ba, saboda mun tabbatar da ya je ya tsaya. Amma in ka duba kai la'akari da cewar Macinan nan mutum ne wanda shi ma fa kadarorinsa ya karya ya sayi wannan tiketin na tsayawa takara, kuma ya shiga zaɓen, aka yi zaɓe da shi kuma ya ci. To amma lokaci guda sai kuma aka so a masa karfa karfan cewar lalle ilalle shi ya bada wannan kujeran. To kaga ku ashe ba a so a dama tafiyar nan da matasa, ko kuma ba a so a barwa wasu su taba a wannan kujera da
To amma ku a matsayin ku na matasa ba za ku ji daɗin, kamar yadda kai ma da bakin ka kace shi wannan fa Ahmad Lawan shine mai kujera ta uku a Najeriya, ba za ku ba shi dama ya ci gaba da ɗaga sunan Yobe a tarayyar Najeriya ba, mutum na uku?
Ai kawai darajarsa da kuma ɗaga kimar Yobe, ko yanzu ya ɗaga kimar Yobe, saboda ya shiga cikin tarihin jerin dattawan Najeriya wanda suka riƙe mukami kujera ta uku a Najeriya. Kaga ya ɗaga darajar Yobe. Sannan sama da shekara 21 yana cikin majalisa.
Wanda a matsayinsa ya zo a matsayin wakili, ya zo a matsayin dattijai, majalisar dattijai. To kaga ko ashe lalle mutumin nan in suna ne ya riga da ya yi shi. Sannan in ma ba ma wani abun nan ba ne, kamata ya a ce in baya ma son ya zauna a ƙasa, bai kamata a ce ya sake kokuwa akan wannan ba. In har ana cewar siyasar ubangida ko kuma siyasar ubangida din kenan ita ce ta ciyar da al'umma gaba, to bai kamata a ce a matsayinsa kuma wanda ya kai wannan matakin ya kuma sake faɗa akan wannan kujeran ba, sai ko ya yi faɗan cewar a ɗora yaransa wanda zai gaje shi, don shi ma ya zamto jigo a cikin ƙasan, wanda zai samu yara gida waɗanda ya kafa a ƙarƙashinsa, a inuwarsa suka tashi, a tsatsonsa, kuma su yi claiming da cewar shi mai gidansu ne.
To amma Ya'u Yobe, kasancewar mutumin nan da aka yanke wannan hukunci ya rungumi kaddara kuma ya ce ba zai ma ɗaukaka ƙara ba, ya haƙura, wannan bai cancanci yabo ba? Ko
Ai wannan ya ba mu ƙwarin gwiwan da wannan ya ba mu ƙwarin gwiwan da muke kallon sama da kima da daraja kenan, sakamakon yanzu mun ɗauke shi a matsayin dattijo, wanda dole in ana sanya dattijan Yobe za mu sa shi daga ciki, duba ga yadda ya yi. Amma a lokacin da ya biya ruɗu da tunanin wasu al'umma suke ziga shi, suke nuna mar cewar shi fa ya tabbatar da cewar yana da ƙarfin fawon da zai iya murɗa komai, zai iya ƙwace komai, zai iya hanawa, kuma zai iya sakawa a yi. To kaga wannan ita ta sa mu kuma a lokacin sai abin yake yi mana raɗaɗi, muke tabbatar da cewar lalle in fa siyasar ƙasar haka za a ɗora ta, to siyasa ce wacce za ta zamto tsakanin matasa da dattaɓai, babu daraja, babu kuma kallon kima da kallon mutunci.
To baya ga wannan shari'ar, ai akwai wata shari'ar ma dai a nan watakila a mazaɓar kaɗin.
Yau wato alhamdulillah, kamar a baya da na ɗauko magana, shine maganan da na ɗauko na cewar jiha ta ina kira ga shi kansa mai girma gwamnan Yobe, Mai Mala Buni, limamin canji da limamin sulhu, da ya tsaya ya sulhunta wannan, sannan kuma ya tsaya ya dubi ra'ayin jama'a, kar ya sanya bin wasu ra'ayoyi na daban ya sanya ya aikata abin da kuma zai zubar da kima da darajar ita kanta uwar jam'iyyar a jihar Yobe.
Sulhu,
Duba ga yadda na kawo maka, na ce maka siyasar bangaranci ko kabilanci yanzu lokaci ne wanda ya zo mana mu matasa mun wuce wannan level din. Bai kamata a ce mun tsaya mun dogara da siyasar bangaranci ko kabilanci ba, mu yi siyasar cancanta. Duba ga abin da ya dago da wannan magana da kace muna nan a gaban kotu, alal hakika lalle muna nan a gaban kotu, duba ga yadda abin da aka yi mana mu ba san sa muke ba kuma daɗin sa muke ji ba.
Menene ya faru?
Abin da ya faru, an ba da dama kowa ya fito ya sai tiketin ɗin tsayawa takara na dukkan wasu kujera da yake buƙata. Kuma mun fito mu mun nuna, ni ɗin nan Ya'u Yakubu Yobe, ina na ɗaya daga cikin waɗanda akwai jigon da ina tunanin shi jigo ne a jam'iyyar APC. Na kiraye shi ta lambar waya, na ce masa to duk da ina babban birnin tarayya Abuja, amma dai ina fata ya san waye Ya'u Yakubu Yobe. Ya ce ya sani, ai da shi muke, da ni muke damu harkar jam'iyya a jihar mu ta Yobe. Na ce to alhamdulillah, tun da ka faɗi haka da bakinka, to ina nan tafe nan ba da jimawa ba zan je in biya kuɗin fom ɗina in cika ce Saboda zan shiga takara wannan tenuwar ma, kamar yadda na shiga a baya ban ci nasara ba, na haƙura.
Za ka shiga takara.
To an ce haƙuri matakin nasara. Na ji wancan haƙuri na wannan lokaci, amma wannan lokacin zan fito in sayi tiketin ɗin. Buɗan bakinsa sai ya ce min tiketin ɗin nan fa ita jam'iyya ta nuna cewar a mutum uku ne kawai ma za a bayar, ko ma har an riga da an ma ba su. Don haka kawai in yi haƙuri. To jin haka abin ya so samun rai, na nuna cewar lalle ilalla na haƙura, amma kuma akwai wanda ya saya daga ciki, ni kuma na goyi da bayansa, sakamakon muna tafiya da shi ka'un da na'un. Sai mun
Sai kuka tafi kotu kenan.
Sai mun ga abin da ya ture wa bozo naɗi. To abin da ya kawo muka garzaya kotu, muka je muka tsaya gaban kotu, ganin kotu ta kwata mana 'yancin mu, saboda mu dai a jihar nan ta Yobe, ko ma in ce a ƙasa baki ɗaya, uwar jam'iyya ta APC ta cire ranaku na fitar da na zaɓen fidda gwani wanda aka aiwatar da shi a cikin ƙasar nan baki ɗaya.
Amma shi da ya sayi fom ɗin an shiga zaɓen da shi.
Amma shi da ya sayi fom, abin da ya samu ma kenan muka tafi kotu, muka garzaya kotu ta kwatan mana 'yanci. Ya sayi fom, an ba shi fom ya cika ce, sannan an yi masa alkawarin ya bar aikinsa in yana so ya sayi fom.
Kuma ya ajiye aikinsa sakamakon yana so ya sai fom, kuma ya sai fom, ya biya kuɗin fom, ya cika fom, ya je ya yi submitting, an karɓi fom, kuma aka ba shi su deadline na ranar da za a yi zaɓe.
Dama ai ka'idar zaɓe,
Aka aminta da wannan. Mun fito farfajiyar filin zaɓe inda aka sa za a yi zaɓe a ƙaramar hukuma. Mun fito, mun zo mun zauna a wannan guri. Mutum ne wanda ya fito kuma ya nemi ra'ayin dukkan zaɓe ɗin. Ba an ce za a yi zaɓe ne na ƙato bayan ƙato ba, ba kuma an ce za a yi zaɓe ne na consensus, a ce Umar ka yi haƙuri ka bar wa Ya'u Yakubu na maslaha ba. An ce za a yi zaɓe ne na delegating, wanda delegate ne za su fito za su zaɓi ɗan takarar da suke buƙata. Kuma aka ba da lokaci, aka ba da dama a cewar dukkan wani ɗan takara ya bi kan dukkan delegate ɗin da yake tunanin za su iya zaɓensa don su ba shi kuri'a, ya yi yaƙin neman zaɓen nan. Kuma ya yi yaƙin neman zaɓe, ya bi delegate ɗin, wanda akalla wannan mazaɓa a wannan constituency ɗin muna da mazaɓu guda biyar, wato ward biyar. A cikin ward biyar ɗin nan kuma muna da delegate mutum 25, wanda a delegate mutum 25 ɗin nan, shi wannan ɗan takarar da muke tare da shi, muke tafiya kanti tare da shi dukkan wasu shari'u, har ma muka garza muka tafi kotu, mun tafi ne a matsawar mun yi yaƙin neman zaɓe kuma mun samu ra'ayin delegate mutum 15 daga cikin 25, wanda kuma kaga a cikinsu su uku ne 'yan takaran. To mun samu wannan. Sannan da muka samu wannan, haka kawai sai muka waye gari aka fito aka nuna mana cewar za a yi zaɓen. Muka fito filin zaɓen, muka zo daga mu har delegate ɗin muka yi ta zama, ba mu ga wani jami'in tsaro wanda zai kula da hakkin zaɓen nan ba, ba mu ga wani daga hukumar INEC, hukumar zaɓe, wanda ya zo don ya aiwatar da wannan zaɓen ba. Kawai haka sai muka samu sanarwar cewar ai an gama ma maganan zaɓe a jihar abin na Afika, a ƙaramar hukumar Fika, musamman kujerar nan tamu ta Fika ta Yamma. Kai duka ma Fika ɗin dama 'yan majalisun muna da guda biyu, akwai Fika ta Gabar, akwai Fika ta Yamma. Kawai sai shugaban ƙaramar hukumar da ke wannan wakiltan wannan karamar hukumar, wato chairperson din wannan karamar hukumar mace ce, aka ce sai ta ba da sanarwar cewar ai an aiwatar da zaɓe a Yobe, amma waɗanda suke akan kujera su suka sake zarcewa, an ba sake ba su automatic ticket, kowa ya aminta, su suka lashe zaɓen fidda gwani.
su suka
To abin da ya sosa mana rai, muka tafi kotu kenan. Bayan mun kuma garzaya kotu, mun je mun kai kokenmu, kotu ta saurari kokenmu, kuma muna nan muna cikin jiran hukuncin da ita kotu za ta yanke. Sai kuma aka koma da bugar da mu ta ɓangaren kiranmu da tirsasa mu dole dole sai mun yi haƙuri mun janye.
Ko da
mun bar wa wanda yake Ba wani maganar roƙo, da tirsasawa.
ko tirsasawa.
Da muka ga tirsasa mu za a yi, sai muka ce to lalle lalle mu kuma ko magana mun riga da mun sa magana kotu.
Kuma ba
kotu kuma ta riga da ta aminta, alkali ta ba mu ranar da za a zo a yi saurari shari'a. Don haka ba za mu yi katsalandan mu nuna cewar lalle lalle mun janye ba, sai dai abin da kotu ta aiwatar. Kana daga baya aka dawo aka yi ta dai neman a yi sulhu. Abu dai mu dai mun turje a matsawar cewar lalle lalle sai abin da kotu ta yanke. To kaga wannan ta sanya hatta kansa shi mai girma gwamna ya kira ɗan takararmu, ya zauna da shi a matsawar ya janye ya bar wa wanda yake a kai. To shine mu abun ya ɗaure mana kai, musamman ni Ya'u Yakubu Yobe, wanda nake ni matashi ne, sannan ina tunanin gyara gobe na, gyara yau ɗina kafin gobe. To amma sai gashi kuma shi gwamna, mai girma gwamna, matashi ne. Bayan matashi ne, mutum ne wanda yake ya yi sulhu a sassa daban-daban na cikin Najeriya, amma kuma sai gata a cikin gida a kansa abu tana neman ta gagare
shi. Ai wannan watakila ƙaramin abu ne da shi bai ma da labari watakila.
Inda bai da labari, Haji Umar, ba zai kira dan takararmu ya ce ya zo ya ja ya barwa wannan wanda yake akai ba. To amma ni abin da na hango a nan shine mafitar. Ina ganin shi mai girma gwamna, kiran da nake so in yi mishi, da ya cire siyasar kabilanci ko kuma bangaranci na nuna cewar wannan daga zonin kaza, wannan daga zonin kaza ya fito. Saboda yanzu abin da aka ginu mana akai kenan, inda ake neman a yaudare mu da shi shine sai ake claiming da cewar a jihar Yobe Musamman zoning, musamman zone ɗin da nake ciki, na fito daga ciki, muna da ƙaramar hukuma huɗu. Muna da Potiskum, muna da Fika, muna da Fune, muna da Nangere. To a zoning ɗin nan da muka fito, sai aka ɗauki kujeru, manya-manyan kujeru, sai aka nuna cewar lalle ilalle wannan mukaman zoning, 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 zoning za a kakkasa su. To kamata ya a ce a matsayin Mai Mala Buni na matashi, bai kamata a ce wannan siyasar ta shiga ransa ba. Kamata yi siyasar cancanta ta shigo cikin ransa don ganin an ciyar da jihar Yobe gaba. Amma sai aka tsaya a matsawar zoning. Da aka tsaya a matsawar zoning, sai aka ce zone B an ɗauki mataimakin gwamna an bamu. Aka sake ɗauko kujerar state party chairman, shugaban jiha, jam'iyya na jiha, an bamu. Aka sake ɗaukan women leader, aka ɗauka aka sake bamu, shugabar mata ta jam'iyya, aka ɗauka aka bamu a wannan zoning ɗin. Sannan bayan an bamu a wannan zoning ɗin, sai aka zo neman inda ake neman a sauya mana tunani, sai aka kakkasa abun according to tribe tribe.
Kabilu.
Yawwa, kabilu kabilu. Sai aka nuna mana tunda mu wannan zone B a jihar Yobe, kusan zan ce ita ce zoning ɗin da take da kabilu mabambanta. Amma zone A da zone C ɗinmu duka kusan galibi Kanuri ne. Daga Kanuri kawai sai dai a ce maka wannan ba Mange ne ko kuma wannan ba Bade ne. To amma duka da ke suna da relationship da juna, kowa na jin yaren kowa. To mu daga zone B mun ɗauke su tamkar yaruka ɗaya ne. To amma mu zone B mun haɗa yaruka, aƙalla muna da yaren da masu ƙarfi suna da ƙarfi, muna da yaren da sun kai guda shida. Saboda akwai yaren Bolawa, akwai kuma yaren Kare-kare, akwai kuma Gamawa, akwai Gizmawa, muna da kuma Fulani.
Sosai.
Yawwa, to kaga wa'annan yaruka suna da ƙarfi a jihar Yobe.
Wannan Fulani ba a Jajere ne ko ina?
Yawwa, to Jajere tana ƙarƙashin Fune ne.
Oh, duk a yankin namu.
Yawwa, duk a yankin namu ne. Fune ita tana ɗauke da Fulani, sannan Potiskum tana ɗauke da Kare-kare da Gamawa da Bolawa da ma kansu Hausawa akwai su a cikin Potiskum.
To Gaidan fa ba Fulani bane su?
Gaidan su kuma ba a zoning ɗin mu take ba. Eh, Nangere ita ma Kare-kare su suke da ƙarfin fawa a wannan gefen. Amma in ka dawo Fika Local Government kuma, sai a zo a ɗauko maganar a ce maka Gamawa da Bolawa su suke da tasiri a Fika Local Government, inda kenan muke faɗa akan wannan kujera. To haka zalika aka zo da aka karkasa wannan abun, inda nake kira fa shi gwamna fa da ya duba wannan lamarin da idan basira da kuma ƙwaƙwalwa na cewar lalle ya amsa sunansa
ba a gyara wannan ba, kana jin za ta iya shafar takararsa ta gwamna, tun da yanzu ana maganar busa gangar siyasa?
Ai in ba a gyara wannan ba, za ta iya shafar takararsa ta gwamna.
Za ta shafa?
Za ta shafa. Ba komai ne ya kawo na ce za ta shafa ba, duba ga wannan lamari ya faru mana a baya. A baya haka aka zo, al'umma ba su goyi bayan wanda yake kan wannan kujera ba. Lalle ilalla sai an canza. Aka kuma tirsasa mu cewar a yi jam'iyya, a yi jam'iyya. To wasu fusatattu daga cikinmu, mu dai ko a wancan lokacin mun yi, amma wasu fusatattu daga cikinmu suka fusata, suka nuna lalle ilalle sai an karya wanda yake a kai din. Kuma haka zalika ta faru, an zo an karya. Bayan an karya shi, to mu da dai ba mu fusatan ba, kusan zan iya cewar iyayen gidanmu suka yi hange da idan basira, aka tabbatar da cewar lalle ko da an karya shi da ƙarfin zaɓe, amma kuma an karya shi da wasu 'yan kurakurai a ciki. Kuma iyayen gidanmu suka yi bincike, suka gane wannan kurakuran da aka tafka, har aka samu da ƙyar a kotu aka je aka ƙwace wannan kujera, aka mayar masa da abunsa. Ina maka maganan wanda yake akai kenan yanzu ba. Aka mayar masa da abunsa. Sannan still sai gashi yau akalla ya yi shekara 8. Bayan 8 sai ya sake dawowa ya ƙara neman huɗu. Yanzu yana gama wannan tenuwa shekara 12 ne, amma kuma kwamma jiya da yau.
Ba wani ci gaba.
Ba wani ci gaba, babu wani tubali ɗaya da wanda zai zo ya nuna maka cewar gashi abin da shi ya zo ya ɗora wa al'umma.
To amma me yasa a Yobe babu wata jam'iyya ba ta tasiri ne a jihar? Duk da za a iya cewa ai akwai fitattun mutane irin su Adamu Ciroma wanda aka yi ko a siyasar Shagari ai yayi tasiri a lokacin, ga kuma A lokacin NRC da SDP nan ma ya taka rawa, in dai ba a lokacin gwamnatin soja ta Babangida ta ayyana su da yawa waɗanda ta hana su takara ba, ai da ana ganin ma zai iya watakila lashe zaɓen akan Bashir Tofa na jihar Kano. Me ya sa jam'iyyun adawa, ga su Adamu Maina Waziri, waɗanda da duk suna cikin jam'iyyun adawa na PDP, ba su yi tasiri ba?
Ai Haji Umar, kusan zan iya ce maka abin da ya kawo Yobe ta zamto ba ta da opposition party, wato jam'iyyar adawa mai ƙarfi a jihar, ba komai ne ya kawo haka ba illa cewar lalle ilalla shugabannin da suka yi mulki a baya ƙasar ce a gabansu, Kuma sun riƙe jama'a hannu biyu.
Sun riƙe jama'a.
Amma yanzu in kai duba, sai ka waiwaita ka duba cikin lamarin siyasar ƙasar nan yanzu, abin da ke tafiya siyasa ce wacce da zaran na samu kujera na ɗare, sai in yi kane kane a kanta cewar ba wani wanda zai ƙara zuwa ya zo ya nemi wannan kujeran sai ni. Ka yi maganan su Malam Adamu Ciroma, Allah ji kansa.
Amin.
Haka zalika irin ka dawo kan irin su Adamu Maina Waziri. Tabbas mutane ne waɗanda suka taka rawar gani a jihar Yobe, amma kuma duba ga yadda siyasar ta zo ta ginu akan kabilanci da ɓangaranci, to ita kanta shi Adamu Maina Waziri da irin su Malam Adamu Ciroma suna da tasiri ne a Zone B.
Kawai.
Zone A da C.
Duba labari.
babu wata jam'iyya. Duk wani wanda zai fito ya ce maka ya tsaya a jam'iyyar adawa, to yayi ne kawai saboda ya yaudari 'yan jam'iyyar da yake a ciki. Amma bakin su ɗaya, komai nasu ɗaya, waɗanda ko da jam'iyyar nan ta kafa gwamnati, to akwai wani kasafi da suke ɗan samu, sai ka ga ba ma za su ɗauki abin da ƙarfi ba.
To mu ɗan duba wasu ɗan abin nan cikin mintoci 3 da suka rage mana. Ana ganin kamar Hamza Almustapha babban ɗan takara ne da shi ma ya daɗe yana neman takarar shugabancin ƙasa, kuma wani mutum ne da ake ganin ya karɓo. Kamar a wannan karon za a iya cewa zai iya cin Yobe, watakila ko da bai kai labari ba a matakin ƙasa baki ɗaya.
To ai in ka bar ni, shi mai gida Hamza mai gidanmu ne. Tabbas, kuma na san ko da a baya da Hamza ya fito, kusan zan iya cewar mun so mu goyi da bayan Hamza, amma shi mai gida Hamza Almustapha ba mutum ne wanda ya tsaya lalle ilalle ya nuna cewar yana son shugabancin ƙasar nan da gasken gaske ya fito ya tallata kansa ba.
Da gaske. A'a, to
Saboda mu dai mun yi mutuwar sansa tabbas.
Me gasken da
Saboda tun yana gidan yari mun muna koke-koke a dalilinsa ya fito. To amma da ya fito, babu wani abun da ya zo ya yi don ya ga ya haɗa kan al'umman Yobe, babu kuma wata gidauniya da ya yi wanda don ya fito ya wayarwa 'yan Yoben kai.
Kullum yana nan Abuja kawai.
Kawai ya zo ya taro, yana nan Abuja ne, wanda shi yana claiming cewar yana son shugabancin, amma kuma bai tsaya ya tsayin dakan da zai yi ya ga ya ja tukunna 'yan mahaifar tasa ma a jikinsa ba, kana ya zo ya nemi kan 'yan ƙasa gaba ɗaya. Kamar yadda ka faɗa ne a baya, ka ce cewar ana tsoro ko kuma ana ɗauke da fargabar ganin ire-iren mu da muke babban birnin tarayya da cewar in mun je muna neman wani kujera sai a ji fargaban mu da tsoron mu. To shi ma haka ne abin yake tafiya. Amma tabbas mu inda Hamza zai fito, a baya ya kafa wata jam'iyya wacce ake ce Green Party of Nigeria. Wannan jam'iyyar ta so ta fara karɓuwa, saboda ni ina daga cikin waɗanda na yi niyyar in kai wannan jam'iyyar mazaɓata, amma kuma sai aka samu akasin ganin wannan matsala.
mun koro ka koro Bayanai, lokaci ya mana halinsa, amma za mu so nan gaba mu sake zuwa mu duba siyasar ƙasa, mu ga dambarwar da irin tasirin da matasa za su yi a wannan zaɓe da kuke ganin gwaninku Bola Ahmad Tinubu zai iya kai labari. Mu bari wani lokaci idan ka shigo sai mu duba wannan ɓangare.
To ba damuwa, Haji Umar.
Muna godiya ƙwarai da lokacinka a wannan shiri na yau. To da fatan masu kallon mu kun bibiye mu kuma kun ga yadda wannan tattaunawa ta kasance tare da matashin ɗan siyasa Ya'u Yakubu Yobe, wanda aka fi sani da Honorable YYY, wanda muka tattauna da shi akan wannan maudu'i na tasirin matasa da kuma siyasar Ubangida a jihar Yobe da ma Najeriya baki ɗaya. Kuma mun ji irin zantukan bakinsa wanda ya bayyana tare da ba da shawarwari ga su kansu matasa da dattawan, musamman ma gwamnan mai girma gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni, domin wato abinda Bahaushe kan ce gyara kayanka ba sauke mu raba wani. To anan duka duka za mu jalin zamun shirin, sai kuma gobe a daidai wannan lokaci za mu zo kuma da wani sabon shiri cikin wannan wato shiri na tattaunawa wanda ni Umar Muhammad Gombe nake jagoranta. To a madadin shi bakon da kuma sauran ma'aikatanmu da suka sanya hannu har wannan shiri ya zo gare ku kamar yadda kuka gan shi, nake cewa mu kasance lafiya, ma'asalam.